Masu kallo, ina tare da Ado Adamu Bamboy Buniyadi, wanda yake shahararren ɗan siyasa ne daga yankin Arewa maso gabas, kuma ya sha zantawa a kafafen yada labarai. Kwanan nan muka ji yana ta mai da martani kan Sanata Bukar Abba Ibrahim. Ado Adamu Bamboy, me ya haɗa ka da Sanata Bukar ne?
To, sunana, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani. Sunana Ado Adamu Bamboyi Malam Madalla. Wallahi man Nasiru, ni ban san me ya haɗan da Bukar Abba Ibrahim ba, ban san me ya haɗan da yaron Bukar Abba Ibrahim ba. Ni da na ga hotonsa a Sahara Report, wani ya posting a Facebook, yana zage-zage, har na ce mishi in babansa ne wannan zage-zage da yake ya kamata ya bari. Yaro ya turo min amsa cewa turu Facebook in Allah ya da ba zai ƙara ba, kuma bai ƙara ba. To, abin da zai sake ɗaure min kai, bayan kwana 2 sai na ga wani yana ce min ba a san asali na ba. Wace gari kuma ya rubuto a jirgin ƙasa aka kawo mu yadi, wata ran ya ce da ƙafa muka zo. Har na ce ni dai na san babana ma'aikaci ne a Lagos. Ya yi ritaya a Askira, ya rasu a Askira, bai taɓa ce mu a cikin jirgin ƙasa aka haifan ba. To amma koma a jirgi muka zo na ƙasa, koma a jaki muka zo. Ni da abin da ma na ba da amsa a kai shine da wanda ya zo a jirgin ƙasa amma ya mutu cikin rufin asiri, da wanda ya zo a jirgin sama yana shekara 70 zai shiga har ya ɗauki karuwai guda biyu, yana kuma shugaban mutane. Bukar duk abin da ɗan adam ya kamata ya yi an yi wa Bukar Abba Ibrahim a Yobe, na yi wa Bukar Abba Ibrahim a Yobe, jama'a sun yi masa. 1992 a John TF an zaɓe shi gabana 2 years. Allah ya sa a wancan lokaci za su yi dogon zamani ba su kabari. 1998 Bukar bai da kokkobo, an tattara kuɗi a gurare da yawa. Wannan lokacin 98 1 million wani abu ne. Albishir Allah ya ji kansa, da yana nan zai ce an yi haka. Su jinjiri Abubakar ba su mutu ba, ga su kaɗai ba su mutu ba, 1 million na bayar. Bukar ya gama gwamna shekara 8. Ni kwangilan jaka 8 bai haɗan da shi ba, amma kuma ba na sa shi a cikin masu laifi. Bukar ya sani, na sani zamansa Abuja, in ma na contributing Allah ya sani, shi ya sani. In ma ban yi ba Allah ya sani, na sani. Yara suka ɗauki sati 3 suna zagi, kullum ina kallon Facebook ba wanda ya ce wa yaran su bari. Shi yasa ne mana fara zage-zage, don Bukar bai fi ni asali ba, Bukar bai fi ni sanin Najeriya ba, Bukar bai fi ni wayo ba, Bukar bai fi ni yawo ba. Gwamnan Yobe in ina sha'awa zan yi, saboda a lokacin Jonathan ina kwaɗayin gwamnan Yobe da na yi. Don za a yi state of emergency, ni ba zan manta ba, an sayi sanatoci matattu irin na su Bukar akan za a yi state of emergency, za a cire kashin burabura Fintiri. Still Bomboy da ba a so. Ni na yi ruwa, na yi tsaki, na takawa Villa wannan canjawan, don babu hankali ka cire gwamnan da mutane suka zaba ka kawo soja. Bukar ya san na yi wannan ba don a biya ni ba. Allah ya san ni na tare wannan lokacin. So in ina son in zama gwamna zan yi. Ni ban zagi Bukar ba, su suka fara zagi. Ni kuma na san ina da abin zagi a jikin Bukar daga nan har 2019. Amma ma in ana so, in ni ina son burge mutane, to don Allah ba ma zagi ya kamata ba. In zo in yanda za a dawo da Bukar, a yi by election, wakili na gari wanda ya san addini, wanda yake tausayin talaka, wanda ya san mutane, ya zo ya mulke su. Wallahi Nasiru, abu da nake kashewa dare ɗaya, Bukar ba zai iya kashe talaka a shekara 3 ba. Saboda haka dama an gaji da shi. Shi yasa yanzu muke ta zuwa ana ta sassa mana hannu, za mu kira Bukar ya koma gida. Namu ba irin na Dino Melaye za mu yi ba. Namu ba na shari ba ne. Black and white za mu yi, ga wuri ga waina. Yadda aka voting masa za mu kawo cameras. Yanzu mun fara maganganu da INEC. Dole mu dawo da Bukar gida. Abin kunyan ya ishe mu haka. Abin tausayi ne mu a Yobe. Ko ina an ci gaba, banda zone ɗinmu, banda Yobe. Shugabanni irin na su Bukar Abba Ibrahim ya kamata a cire su a tafiyar a yanzu haka. Shugabanni irin na su Bukar Abba Ibrahim ya kamata ba sa Najeriya. Shugabanni irin na su Bukar Abba Ibrahim bai kamata ma mutumin kirki ya je kusa da su ba.
A taƙaice, Ado Adamu Bamboy, ana ɗaukar Bukar ɗin nan fa cewa shine uban siyasar jihar Yobe. Ya nuna kai ba haka kake gani ba kenan?
A ni ba haka nake gani ba. Na rana dan shi ne uban siyasan mutane Yobe, ni ba ubana ba ne. Wanda zan kira shi baba, wanda ya fi ni shekaru, ya fi ni ilimi, ya fi ni ƙoƙari, ya fi ni tausayi, ya fi ni agazawa mutane ko kuma son ƙasa. Bukar ba abu da ya fi ni da shi, da sai yawan shekaru, yana da 71, ina da 44. Na fi shi tausayin mutane.
Ni abin da na yi a wata 3 lokacin da Allah ya ara mun lokaci, including shi na ga ya samu abin ba zai iya yin sa 8 years ba. Sannan duk wanda ya ce maka Bukar shine dattijo a gurinmu a Yobe, ƙarya yake maka. Dattijo ma yanzu a North East, Senator Ndume ne ya san ni dattijo, don shi ne ba yake tsayawa a kamar 'yan Zone A. Banda shi mun yi mutane tun ana Lagos. Ba wanda ka taba gani a majalisa ya tashi yana maganan zone ko state ɗin shi sai Ndume. Ndume ma da ya kace ya yi laifi an ɗaga shi. Su Bukar 'yan amshin shata ne ko Ahmed Lawan ɗin ya fi Bukar ƙoƙari. Ka je ka tambayi Burabura, baya ɗaukan Bukar a ECOMOG ake ɗaukansa saboda yana ta sabo. Kur'ani ya yi izu 80, ya taɓa ce 90, ya taɓa ce Burabura nan ba zai kansila ba in yana raye. Allah kuma ya nuna masa ba ɗan adam yake ba da mulki ba, ni nake ba da mulki, ni Allah. Ya bai Burabura gabana, bai kashe Bukar ba, bai kashe mu 'yan kallo ba, har Allah ya kawo lokaci ya je ka toɓara da kansa. Yanzu za a yi calling ɗinsa back, babu fashi. Sana'an da nake kwanan nan kenan, bana bacci. Nan da wata ɗaya za ka ji an cire Bukar Ibrahim majalisa, ya koma gida, za a yi by election. Mulkin shi ya ishi mutane haka fi sabilillahi.
Mun gode Ado Adamu Bamboy.
Thank you.